Canza sheƙa ba shi yake nufin ka wulaƙanta ko wofintar da wanda kake tare da shi a siyasance ba. A'a, wannan right ne na siyasa, kuma wannan abin da ya abu ne mu a wajenmu mai kyau. Ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kowa ya san bigirin da ya hau har ya kai ga matsayin da yake ciki yanzu. Najeriya aka san shi, duniya ma ta san shi a siyasance. Bigiri ne na doron wasu mutane ya hau bayan su suka raine shi a siyasa, daga ƙarshe kuma suka zo yayi baran-baran da su. A'a, injiniya fa, Injiniya Abba Kabir Yusuf fa ya kasance mutum mai da'a a irin abubuwan da shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya yi wa iyayensa na baya a siyasa. To Injiniya Abba Kabir har yanzu bai masa ba, domin baya ɗaga murya a kan saman tashi. 99 a PDP ya fara tsaya takarar gwamna, ya yi gwamna sau ɗaya, ya yi gwamna sau biyu a PDP, ya zo ya yi minista yana cikin PDP. A PDP ta riga ta yi masa riga da wando, daga ƙarshe kuma shi ya zo ya butulce mata, shi ya haifar mata da kisan mummuke, ya haifar mata da lalacewar masassarar lalacewa a cikin ta, wacce har yanzu muna nan muna ƙoƙarin ya za a yi a gyara wannan al'amari. Shi Madugu kowa ya sani mutum ne wanda yake shi aluja ne, sai dai a yi shi baya bi. A duk inda ya je kuma kar ka manta, ba wai jam'iyyar PDP ba ce yanzu jam'iyyar da ya fara fita ya koma wata. Bayan ya fita daga PDP ai ya yi APC, ita ma ya fita, ya zo ya yi NNPP. NNPP muna da labarin an riga an kore shi, shi ba ɗan jam'iyya ba ne. A matsayina na 'yar jam'iyyar PDP kuma a matsayina na matashiya 'yar jihar Kano, fitar gwamna daga jam'iyyar NNPP mu a ganin mu abu ne mai kyau, wanda kuma fitar tashi za ta haifar da ma'anoni masu ma'ana. Bisa la'akarin da muke yi a tsarance, a gwamnatance, muna kallon cewar kamar gwamna shi dai yana kan kujerar shi ne, ba shi ke ruling in abubuwan da ya kamata ba. Akwai kuma irin damammakin da ya kamata a ce shi yake da su a siyasance, amma bai samu ba bisa biyayyar da yake yi wa jagoransa. Wannan yanayi yana haifar da matsaloli sosai a cikin siyasar jihar Kano, abinda kuma ba mu taɓa tsammani ba ne ya zo kwatsam. Gwamnan da ya san kanshi, ya san me yake yi, ya kalli ya kamata a ce ya tsaya da kafarsa a bisa kiraye-kirayen da al'umma suke masa akan ya tsaya da kafar shi. Canza sheƙa ba shi yake nufin ka wulaƙanta ko wofintar da wanda kake tare da shi a siyasance ba. A'a, wannan right ne na siyasa, kuma wannan abin da ya abu ne mu a wajenmu mai kyau.
To amma wasu suna ganin cewar yanda aka rene shi a siyasance, an san cewar mai gidansa Kwankwaso shine ya ɗauke shi har ya kai ga ya ba shi takara a 2019, sannan ya ƙara ba shi takara a 2023 nan. Kuma shi Kwankwason ya rabu da mutane daban-daban saboda soyayyar da yake wa Abba cewar sai ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano. Ba kya gani kamar an sauka daga layin da ya kamata a ce shi an kyautata wa Kwankwaso a matsayin jagoran Kwankwasiya din?
To, wannan tambaya da kai ai kamar tarihi ne da yake kallo ake so ya maimaita kanshi a jihar Kano, kuma wannan tarihi ba zai taɓa gushewa ba. Shi mai gidansa ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kowa ya san bigirin da ya hau har ya kai ga matsayin da yake ciki yanzu. Najeriya aka san shi, duniya ma ta san shi a siyasance. Bigiri ne na doron wasu mutane ya hau bayan su suka raine shi a siyasa, daga ƙarshe kuma suka zo yayi baran-baran da su. Wannan dan ya zo haka ta faru da shi, mu ba wani abu ba ne a gare mu. Abin da kai ne dole sai an maka.
To amma idan abin da ya ne dole sai an yi masa, anya kuma siyasa kenan sai ta dinga tafiya a haka, mutum ya yi maka wahala ya ɗora ka ko kuma ya tabbatar da kai a wata kujera, daga baya kuma a butulce masa?
A'a, injiniya fa, Injiniya Abba Kabir Yusuf fa ya kasance mutum mai da'a a irin abubuwan da shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya yi wa iyayensa na baya a siyasa. To Injiniya Abba Kabir har yanzu bai masa ba, domin baya ɗaga murya a saman tashi, iya biyayya a gare shi. Kawai dai yana nema ne shi ma ya san ya tsaya da kafar shi. Alhakin mutanen Kano shi Ubangiji zai tambaya alhakin mutanen Kano, ba Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai tambaya ba, shi zai tambaya alhakin mulkin da ya ɗauka na alkawarin da ya na mutanen Kano.
To amma wasu suna ganin ku 'yan jam'iyyar PDP, maimakon ku mayar da hankalinku akan abin da ya shafi jam'iyyar ku, kun bige da cewar kamar kuna ganin abin da shi Abba Kabir Yusuf ya Kwankwaso daidai ne, saboda watakila abin da ya faru da jam'iyyar ku a baya na shi Kwankwason ya bar wasu shugabanni suka riƙe jam'iyyar sakamakon wasu dalilai. Anya ba shi ba ne kuke ganin cewar lokacin ramuwar gayya yayi, shi yasa kuke ta fitowa kuke sukar wannan tsari?
To kai ma kaga ka zo da batu mai kyau. Kowa ya san wane irin mataki Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya taka a siyasance. Tun 99 a PDP ya fara tsaya takarar gwamna.
Ya yi gwamna sau ɗaya, ya yi gwamna sau biyu a PDP. Ya zo ya yi minista yana cikin PDP. A PDP ta riga ta yi masa riga da wando. Daga ƙarshe kuma shi ya zo ya butulce mata, shi ya haifar mata da kisan mummuke, ya haifar mata da lalacewar matattarar lalacewa a cikin ta, wacce har yanzu muna nan muna ƙoƙarin ya za a yi a gyara wannan al'amari.
Amma ba ku ba ne kuka ja duk abin da ya faru, tunda watakila damar da ya kamata a bashi a PDP ba ku bashi ba, kun yi sake, shi yasa har ma ya kafa jam'iyyar da ko kuma ya samar da jam'iyyar da iya hawa gwadabanta ya samu nasara ta gwamnan Kano da 'yan majalisu da matakai daban-daban?
Gaskiya ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba.
To yaya ne idan ba haka ba?
Shi Madugu kowa ya sani mutum ne wanda yake shi aluja ne, sai dai a yi shi baya bi. A duk inda ya je kuma kar ka manta ba wai jam'iyyar PDP ba ce yanzu jam'iyyar da ya fara fita ya koma wata. Bayan ya fita daga PDP ai ya yi APC, ita ma ya fita. Ya zo ya yi NNPP. NNPP muna da labarin an riga an kore shi, shi ba ɗan jam'iyya ba ne.
To misali, ya makomar ita jam'iyyar PDP a jihar Kano? An ji gaba ɗaya jam'iyyar ba ta wani motsi, wasu ma suna ganin cewar kamar jam'iyyar ƙarshen ta ya zo a jihar Kano, tunda har yanzu rikici a matakai daban-daban ya yi wa jam'iyyar katutu.
To, gaskiya maganar rikici da ake cewa a PDP a jihar Kano, ina ganin gaskiya babu shi yanzu a wani mataki da muke ciki. A jihar Kano ba ma cikin kadami na rikici. Rikici daman a ƙasa ne wanda wancan ministan babban birnin tarayya na Abuja ya haifar mana shi, ya haifar mana da shi. Kuma cikin ikon Allah muna da jajirtattun mutane irin su gwamnan Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi, suna iya iya wasu wajen ganin cewa PDP ta tsaya da kafarta. Kuma a mataki na jiha da muke kai muke kadami yanzu, duk da dai akwai abubuwan da ya kamata a ce shugabanci na jiha sun fi mai da hankali a kai, sai muke kallon ba shi suka mai da hankali a kai ba, amma ba har gobe PDP tana da rai da akwai ta a zukatan al'umma Najeriya da jihar Kano.
To menene sakonki na ƙarshe, Hajiya Khadija Dahiru?
To, ni dai sakona na ƙarshe ga shugabancin jam'iyya ne na PDP na jihar Kano. Nake kira a gare sa akan ya mai da hankali wajen yi matasa da matan da ake ganin wasu sun yi fushi, wasu kuma an san masu ƙoƙari ne a jam'iyyance, ya za a yi su dawo a ci gaba da harkar nan, tunda PDP har yanzu tana zukatan al'umma, musamman idan muka kalli irin motsin da matasa suke yi, ƙungiyoyin matasa irin su ƙungiyar PDP Sabon Shafi, da irin motsin da shugaban matasa na gidan Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano yake yi a jihar Kano akan PDP, Alhaji Haruna Gama, kowa ya san yunkuri ne mai kyau na farfaɗo da jam'iyyar PDP.
To misali, kina ganin cewar ana samun rarrabuwar kawuna ne tsakanin jagoran jam'iyyar, ko kuma ba a jawo mata da matasa tsarin gudanar da ita jam'iyyar PDP a jihar Kano?
Eh, babu rarrabuwar kawuna, sai dai rashin jawo al'umma cikin tsarin, waɗanda kuma suke waɗanda za su ba da muhimmiyar gudunmawa ta mata da matasa, wanda duk yanzu kowace jam'iyya ake zance a Najeriya an sani mata da matasa su ne jam'iyya.